الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. اللهم سددنا في القول والعمل وأسمنا من الخطايا والزلل واغفر لنا أجمعين يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. Bayan haka muna sallama irin ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan sallama irin ta addinin musulunci, muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake nuna mana irin wannan rana mai albarka, ita ce ranar Juma'a, a wannan masallaci mai albarka, kuma inda jama'a masu albarka suke taruwa a wurin. Duk inda al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta taru, in dai musulmi ne, wannan taron na al'ummar manzon Allah mai tsira da amincin Allah baya wahinta ga barin mutanen kirki a ciki, kuma taron baya wahinta ga barin mutane masu albarka a ciki. To balle taro wanda aka taru don ibada, kuma ibadai wata muhimmiyar ibada daga cikin ibadoji ita ce sallar Juma'a, wanda mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya keɓance mu da wannan rana ta Juma'a don soyayyar mu da Ubangiji Allah ta'ala ke nunawa ga annabin mu sallallahu alaihi wasallam. Rana wadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ya kuma keɓance ta da abubuwa da yawa, ita wannan rana, ranar zikirin Allah, ranar salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ranar sadaka, ranar sada zumunci, ranar karatun Alƙur'ani, ranar salati, ga ta nan dai. To Allah ya keɓanci wannan rana da abubuwa da yawa, ranar Juma'a. Sannan kuma Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki saboda san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake yi, ya ƙara ba mu wasu abubuwa a cikin ranar. Don ita ranar Juma'a da garin Allah ya waye a ranar, to kowane masallaci na Juma'a Allah Tabaraka wa ta'ala kan kawo mala'iku bakin ƙofar masallacin suna rubuta wanda duk ya zo wannan masallaci. Wanda ya riga wani zuwa su rubuta, wanda ya riga wani zuwa su rubuta. Har shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man iktasala yawmul juma'a, wanda duk ya wanka ranar Juma'a, wabtakara, ya sabkon tafiya masallaci, amma ba sabko na tunda asuba ba. Sabkon tafiya masallacin Juma'a malamai sun ce yana farawa ne daga ƙarfe 12, ita ce sa'a farko. Sa'a farko ita ce ƙarfe 12, wanda ya zo sa'a ta farko za a rubuta mashi lada kamar ya yi ibada da raƙumi, ma'ana za a rubuta mai lada kamar ya yanka raƙumi ya ba da naman sadaka ga talakawa saboda Allah. In yi sabkon zuwa masallacin Juma'a, ma'ana ya taho wurin ƙarfe 12. Ba a ce wanda ya sabko ya guduwe ba, ma'ana ya taho tun da asuba ko ƙarfe 8 ko ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 ko 11 har zuwa 12. Shi ma duk wanda ya wannan sabkon To ladar shi daban, shi ma akwai abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai rubuta masa daban. Abin da yasa aka fara daga 12 shine lokacin shigowar sallah, sannan ne ake fara lokacin sallah azhar ya shigo 12 zuwa da kwata ko 12 da minti 5 shine farkon lokacin sallah. Shi yasa manzo Allah sallama ya ɗauka daga cewa wanda ya yi sabkon tahowa ƙarfe 12 to ga ibadarsa za a rubuta mai lada kamar ya yi ibada da taguwa, ma'ana kamar ya yanka raƙumi ya raba naman shi saboda Allah, ya raba ga talakawa. Shi kuma wanda ya zo can farko dama ai mala'iku na nan bakin ƙofar masallacin suna rubutawa cewa wane ɗan wane daga unguwa kaza yawo taƙi kaza, in taƙi ƙasa yawo ko in abin hawa yawo ya hawo abin hawa ya taho ya zo masallaci ƙarfe 7:05 na safe, wannan ya zo ƙarfe 8, wannan ya zo ƙarfe 9, wannan ya zo ƙarfe 10, haka mala'iku za su ta rubutawa. Wannan shi kuma wanda ya zo wannan shine ake faɗi wanda ya taho ƙarfe 12. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zo sa'a ta biyu, ma'ana kamar 12:30, za a rubuta mashi lada kamar ya yi ibada da sanuwa, kamar ya yanka sanuwa ya ba da namanta sadaka ga talakawa saboda Allah. Wanda ya zo sa'a ta uku, ma'ana kamar ƙarfe 1 kenan, to shi kuma za a rubuta mashi lada kamar ya yi ibada da rago, ma'ana kamar ya yanka rago ya ba da naman lada, ya ba da naman sadaka ga talakawa saboda Allah. Wanda ya zo sa'a ta huɗu, kamar ƙarfe 1 zuwa da kwata, tunda mu nan muna sallah ƙarfe 1:30, da inda suke sallah ne ƙarfe 2, to sai mu ce kamar ƙarfe 1:30, to shine za a rubuta mai lada kamar ya yi ibada da kaza, ma'ana kamar ya yanka kaza ya ba da ta ga talakawa saboda Allah. Wanda ya zo ƙarfe 1:30, to shine za a rubuta mai lada kamar ya yi ibada da ƙwai, ma'ana ƙwan kaza, kamar ya dafa ƙwan kaza ƙwara ɗaya ya ba da shi saboda Allah. To idan wanda ya zo ƙarfe 1:30, kaga shi bai samu komai ba kenan sai ladar juma'a, zai samu ladar juma'a. Amma abin da ake samu na wannan fadalai to shi bai samu ba, saboda me? Da liman ya fito za a fara huɗuba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mala'ikun su linka takaddunsu su shigo masallaci su ma su saurari huɗuba. Da liman ya fito za a fara huɗuba, to dukkan mala'ikun waɗanda suka rubuta wannan sunaye da wanda suka rubuta wannan aikin suna linke takaddun ne baki ɗaya, sai su zo su zanna su shigo masallaci. Ba a yi sallar juma'a da su ba, dan su mala'iku ba aikin su tasbihi ne da taqadisi da tahmidi, ba a ba su sallah ba. Mu al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa mu kaɗai ne aka ba sallah, mu riƙa yin ta dan ibada. Wasu daga cikin mala'ikun an ba su, wani mala'ikan tsaye yake tunda Allah ya halicce shi bai taɓa yin ruku'u ba, wannan tsayuwar ita ce ibadar shi. Wani mala'ikan ruku'u kawai yayi, daga ruku'u bai ɗagawa har ya zuwa yawmul qiyamati. Wani mala'ikan sujjada yayi, daga sujjada bai ɗaukowa har ya zuwa yawmul qiyamati. Amma mu sai Ubangiji Allah ta'ala ya haɗa sallah ga baki ɗaya sai ya ba mu. To mala'iku sukan shigo ne su zanna su saurari huɗuba a lokacin da ake yin huɗuba. Kaga kenan wannan rana ta Juma'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance mu da abubuwa da yawa a ciki. Ba sallar Juma'a kaɗai ake yi ba a ranar Juma'a. A Allah ta'ala ya keɓance mu da abubuwa da yawa a ranar Juma'a. Da fatan Ubangiji Allah ta'ala ya sa mu dace da abubuwan da Allah ya taimake mu da su ya ba mu saboda shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ranar Juma'a. Satin da ya wuce mun yi magana ne akan farala da ni'ima da fifiko na musulunci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu, ya yi musulmi, cewa zaman mutum musulmi ba kamar raman ni'ima ba ce, shi yasa Allah ke faɗin abin ni'ima. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'imati wa raditu lakumul islam dinan. Kaga kenan addinin musulunci Allah ta'ala shi kanshi da ya ba mu shi Ya faɗi mamu cewa wannan addini ni'ima ne, ba ƙaramin ni'ima ba. A yau mutum musulmi kuma cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake badawa to ya bashi. Sannan bayan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya mu musulmi, kuma sai ya ba mu wani arziki wanda ba duka annabawa ya ba ba. In ma an ba duka annabawan, to an tattaro wannan arzikin gabaki ɗaya wanda aka ba annabawa tun daga Annabi Adamu har ya zuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam wa ala nabiyina afdal salatu wat taslim. To tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Isa, dukkan abin da aka ba su sai Allah subhanahu wata'ala ya tattaro shi ya miƙa mamu shi baki ɗaya. Menene abin da Allah ta'ala ya ba su ko kuma ya ba mu wanda bayan ni'imar musulunci? Shine Alƙur'ani. Alƙur'ani, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu Alƙur'ani wanda yake shine babbar mu'jizar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilu min hakimin hamid. Alƙur'ani, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu shi wanda ɓanna ko wani son zuciya baya zo mu Alƙur'ani ta gaba gare shi ko ta bayansa. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki shi ya saukar da shi, wanda yake gwani ne abin yabo, shi ya saukar da Alƙur'anin nan. Allah ta'ala na cewa inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Lallai mu muka saukar da Alƙur'ani, sai da aka sa inna. Ubangiji Allah ya ce inna, tabbas ne, lallai ne, litta'kid. Kuma Allah ta'ala ya ƙara maimaitawa da nahanu, mu dai, inna nahanu, mu ɗin nan mu ne, nazzalna zikira, muka sabkar da Alƙur'ani, wa inna, kuma Ubangiji Allah ya maimaita bayan inna ta farko litta'kid, Allah ya ƙara maimaitawa da wawul arfi din kuma da inna, wa inna lahu lahafizun. Lallai mu masu kiyayewa ne ga Alƙur'ani. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki shi ya sabkar da Alƙur'ani kuma shi ke kiyaye shi. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ba mu wannan Alƙur'ani, mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu musulmi, mu Allah ya ba Alƙur'ani. Saboda lokacin da Allah ta'ala ya halicce mu, ko sai ya ba mu Ƙur'ani don ya tafiyar mamu da tsarin rayuwarmu baki ɗaya. In mun bi shi mu zauna lafiya, in ba mu bi shi ba babu zaman lafiya. Shi Alƙur'ani Allah ya ba mu shi ne don ya kiyaye mamu rayuwarmu, ya tafiyar da tsarin rayuwarmu baki ɗaya. Komai na rayuwar ɗan adam ga baki ɗaya yana cikin Alƙur'ani. Duk abin da ɗan adam zai nema na buƙatar rayuwa to yana cikin Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala bai bar komai ba sai da ya bayaninsa a cikin Alƙur'ani, ya faɗa wa ɗan adam yadda zai tafiyar da rayuwar shi. Kamar mota ce ko wani abin ƙerawa wanda zaka ga bature na ƙerawa, duk abin da bature zai ƙero zaka ga ya wani ɗan littafi ya haɗo tare da wannan abun don ya koya maka cewa wannan littafin shi ke tafe da wannan abun. In ka bi littafin tiryan tiryan, din aka wo sabuwar mota zaka ga an mata littafi an haɗo tare da shi. In aka wo sabon firij haka ko wata sabuwar AC ko ƙaramar waya ko waya ka saya, zaka ga wani littafi an sanya a ciki, wanda wannan littafin in ka bi shi shine zai yi control ɗin ita wannan waya wadda aka ƙero. Komai nata yana cikin littafin, ba a rage komai. To da Allah ta'ala ya halicci ɗan adam sai ya mashi Alƙur'ani, sai ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani. Shine littafin da ke tafe da rayuwar ɗan adam baki ɗaya. Kaɗin rayuwar ɗan adam Alƙur'ani ke tafe da ita. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu Alƙur'anin nan don girmamawa ga mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum afala ta'qilun. Lallai Ubangiji Allah ya sabkan mana da littafi shine Alƙur'ani, ɗaukakan mu da darajar mu da.
Girmanmu da ambatanmu da Allah ya duka yana cikin Alƙur'anin nan. Komai yana cikin Alƙur'anin nan wanda Allah ya bamu mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce afala taqilun. Kuma Allah na cewa wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa ta'lamun wa sawfa tus'alun. Lalle Alƙur'anin nan ɗaukaka ne gare ka ya Rasulullahi, ambato ne gare ka, kuma ɗaukaka ne ga dukkan mutanenka, ma'ana duk al'ummarka ko ma mutanen nashi Larabawa da ma waɗanda ba Larabawan ba, to ɗaukaka ne gare su. Kaga Alƙur'ani girma ne ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan da Allah ya ba mu Alƙur'anin nan ba kawo shi ba ya aje shi haka nan, ya ce a ga Alƙur'ani nan na kawo muku a riƙa karantawa. Allah ta'ala ya ba mu Alƙur'ani shi kaɗai ne littafin da ake karantawa don ibada. Da Allah ya ba mu shi sai ya haɗa mu shi da ibadan mu shi Alƙur'ani. Muna karanta shi don ibada. Sauran littattafai da suka gabata tun daga Attaura, Injila, Zabura, sai Alƙur'ani. Kuma tun daga Suhufi Ibrahima, Annabi Ibrahim, littattafan dai da Allah ta'ala ya sabkar guda 104 ne, kamar yadda malamai ke cewa, kuma kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa an sabkar da littafi guda 104, littafi 10 an sabkar da shi ga Annabi Adamu, littafi 30 ga Annabi Idris, littafi 50 ga Annabi Shesu, Attaura ga Annabi Musa, Injila ga Annabi Isa, Zabura ga Annabi Dawud, aka sabkar da Alƙur'ani ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A dukkan waɗannan littattafan 100 da Allah ta'ala ya saukar, ya tara su ne a cikin littafi guda 4: Attaura, Injila, Zabura, Alƙur'ani. Suke da dukkan waɗannan littattafan da suka wuce baya. Su kuma Attaura da Injila da Zabura baki ɗayansu sun tattari ne a cikin Alƙur'ani. Shi yasa Alƙur'ani in kana son ka san dukkan abin da ya faru tun can baya, tun daga halittar Annabi Adamu har zuwa busa ƙaho, kana son ka san duk abin da ake yi duniya, amma ka tsallake duniya ka san abin da ake yi lahira, to karanta Alƙur'ani. Alƙur'ani bai rage komai ba. Har halittar ɗan adam da ake ganin da ɗan adam kamar ba mutum ba ne, ya halittar ɗan adam take, daga ina ɗan adam ya faru? Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ba da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo sai ba mu labarin kaf yadda halittar ɗan adam take, cewa ɗan adam Allah ne ya halicce shi, shi ya halicci ma baban namu duka gabaki ɗaya, Annabi Adamu. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali faja'alnahu sami'an basira. Bayan halittar Annabi Adamu da Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya da ikonsa, sauran halittu duka baki ɗaya Allah ya faɗa mana yadda ya sanya su a cikin mahaifa. Da ya can inda Ubangiji Allah maɗaukakin sarki yake cewa a summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahaman summa ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. In ba Allah ba ke irin wannan halitta? Allah tabaraka wa ta'ala ya zana mana yadda ya halicci ɗan adam baki ɗayansa. Ya halicce shi ne daga ruwan mani, bayan ruwan mani ya zama ya tsoka, daga nan ya zama ɗan matsatsaku, daga nan Ubangiji Allah ta'ala ya rakkaba masa jiki, daga nan aka fara yin tsokai babu ƙashi, daga nan Allah ta'ala ya sanya mashi ƙashi a cikin jikinsa da jijiyoyi, daga nan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya halicce sa. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji Allah da girma ya tabbata ga Ubangiji Allah wanda ya fi kowa iya halitta, wanda ya fi kowa kyautata halitta, allazi ahsana kulla shay'in khalqahu wa bada'a khalqal insan min tin. Baban mu Annabi Adam shine Allah ta'ala ya halitta da yambu. Duk da akwai hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa da suka zo kan cewa shi ma ɗan adam, kowane ɗan adam za a halitta a duniya sai an sa ƙasa a cikin halittar shi. Bayan maniyin da mahaifinsa ya sanya, to sai an sa ƙasa a cikin halittar shi. A lokacin da maniyin mahaifinsa ya shiga cikin mahaifa wadda za ta haife sa, to kafin haka maniyin na zuba ne a hannun mala'ika. Idan mala'ika ya riƙe wannan maniyin ya ji shuru, To ya san wannan maniyin Allah ta'ala ba zai yi halitta da shi ba kwata-kwata, sai ya zudda shi. Idan ya zudda shi sai ya zama jinin haira, sai ya kwararo a cikin farjin mace sai ya wuce shi kenan, ba za a yi halitta da shi ba. Idan kan mala'ika ya ji wata ƙara, to wannan mala'ika sai ya riƙe wannan mani, sai ya tambaya, ya Ubangiji Allah, dan akwai mala'ikan da shi ga mahaifa Allah ya wakilta shi. In ya tambaya ya ce, ya Ubangiji Allah, wannan da za a halitta mace ne ko namiji? Sai Allah ta'ala ya faɗa masa cewa namiji ne. In namiji ne, Allah dogo ne ko gajere ne? Sai Allah ta'ala ya faɗa masa cewa dogo ne. In dogo ne ko gajere, sai ya faɗa masa fari ne ko baƙi? Sai Allah ta'ala ya faɗa masa cewa fari ne ko baƙi ne. Allah kwana nawa zai yi? Kwana kaza zai yi. Awa nawa zai yi? Awa kaza zai yi. Minti nawa zai yi? Minti kaza zai yi. Sakan nawa zai yi? Sakan kaza zai yi. Wata nawa zai yi? Wata kaza zai yi. Duka Allah ya faɗa masa. Shekara nawa zai yi? Shekara kaza zai yi. Allah a wani gari za ya zauna? Zai zauna a Katsina, zai tashi ya koma Kano, daga baya ya koma Daura, daga baya ya koma Maiduguri, daga baya ya koma kaza, daga baya ya dawo Katsina. Allah duk in ya gama yawace yawacen shi, ina za ya mutu? Zai mutu Katsina, kuma za a rufe shi Katsina, a makabarta ta Katsina. A makabarta ta Katsina daidai wani wuri za a rufe shi, ya Ubangiji Allah? Daidai wurin addu'a kaza, daidai ne nan inda za a rufe shi. Sai mala'ikan ya sanya hannu nai, sai ya ɗebo daidai wannan ƙasar inda Allah ya ce mai nan za a rufe shi, sai ya cuɗa da maniyi nai wanda ba a ma kai ga halittar shi ba. In ya cuɗa da maniyinsa sai ya sa cikin mahaifar mahaifiyarsa. Shi yasa duk inda zai je duniya ya zagaya ya zagaya, baya mutuwa sai ya dawo nan inda aka ɗebi ƙasar shi aka ce nan zai mutu. Wannan ƙasai, ko Hausawa za ka ji suna cewa nan ƙasar take, ma'ana ƙasar da aka ɗiba aka halicce shi da ita, aka haɗa da maniyin mahaifin shi, to wannan ƙasai duk inda zai je a duniya ya zagaya ya zagaya sai ya dawo daidai nan, sannan ƙasar shi nan take, nan kuma Ubangiji Allah ta'ala ya sa za a rufe shi. To kaga izan ɗan adam, Ubangiji Allah ne ya faɗa mana yadda aka halicce sa a cikin Alƙur'ani. Komai Alƙur'ani ya yi mana bayanin shi dalla dalla, kuma Allah ya ba mu shi littafi wanda ake karantawa don ibada. Babu littafin da za a karanta littattafan da suka gabata, in dai mutum ya karanta littafin to ya karanta ne, amma a ce wannan littafin ana karanta shi ne don ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ku karanta Alƙur'ani, duk karanta Alƙur'ani harafi ɗaya kuna da lada 10. Har ma manzo Allah mai tsira da aminci Allah ya ce la aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun wa mimun wa lamun harfun wa mimun harfun. Duk harafi ɗaya lada 10, duk harafi ɗaya shi kaɗai ne. Yanzu misali mutum ya ɗauki Sahihu Muslim, littafin Muslim yana karantawa, ko littafin Buhari, ko kuma ya ɗauki wani littafi na hadisi ko littafi na fiqihu ko wani littafi ne wanda ba Alƙur'ani ba yana karantawa, za a ba shi ladan yana yin ibada, amma ba duk harafi lada ba. Ba da a ce duk harafi za a ba shi lada ba. Ko yana karanta wani yabo ko wata kasida ko wani abu, za a ba shi lada yana ibada, amma a baka lada duk harafi sai Alƙur'ani shi kaɗai ne za ka karanta duk harafi ɗaya lada 10. Amma kowane littafi ne a duniya ka karanta ka samu ladar ibada, amma ba ladar duk harafi lada 10 ba. Wannan Ƙur'ani kaɗai ke da wannan. To kaga idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu Alƙur'ani littafi wanda yake maɗaukaki, wanda muke karanta shi dan ibada. Kuma littafin nan ya kiyaye mamu mutuncin mu. Alƙur'ani ya kiyaye mamu mutuncin mu, ya kiyaye mamu rayuwar mu, ya kiyaye mamu jinin mu, ya kiyaye mamu hankalin mu, ya kiyaye mamu jikin mu, ya kiyaye mamu matan mu, ya kiyaye mamu nasaban mu, ya kiyaye mamu komai namu, ya gyara mamu kasuwancin mu, ya kiyaye mana kasuwancin mu. Komai Alƙur'ani sai da ya zo da shi a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi mama bayani filla filla, ya tsarkake mamu wannan abun, Kuma ya zo mu da ibada wadda muke samun kusanta da ita zuwa ga Ubangijinmu. Lallai alƙur'anin nan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu, ya ba mu shine don girmamawa ga mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah mai tsira da aminci Allah ya ce ku yawaita karanta alƙur'ani, saboda alƙur'anin nan zai zo ranar alkiyama yana mai ceto. Mai ceto, alƙur'ani zai yi ceto ranar alkiyama ga dukkan wanda ya kula da karanta shi. Har ma wani hadisi na Buhari da Muslim suna cewa za a kirawo makarancin alƙur'ani, ko kuma duk ma wanda ke karanta alƙur'anin a ranar alkiyama, to Allah zai kira shi ya ce karanta, amma iya karatunka iya ladarka, ma'ana iya karatunka iya darajarka. In ka haddace duka alƙur'anin, in ka kama shi daga farko har ƙarshe, to za ka kai ƙarshen daraja. In ka haddace sumuni ɗaya, to iya ayoyin da ke cikin sumuni ɗaya waɗanda ka haddace, iya darajar ka kenan. In ka haddace aya 10, darajar ka lada 10 ne, ma'ana daraja 10 za ka hau. In ka haddace wasu surori daga Sabbi zuwa Nasi, za ka karanta waɗannan surorin sai ka tsaya nan, iya darajar ka kenan. Wanda ya haddace shi duka, to zai ta hawa, yana karantawa, yana ta hawan daraja har ya kai darajar ƙarshe wanda ya haddace shi baki ɗaya. Shi ya sanya inda iko, in mutum ya haddace shi baki ɗaya, to falillahi alhamdu, zai hau daraja wadda take madaukakiya. Har ila yau dai alƙur'anin nan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kiyayewa ne ga al'ummar Annabi Muhammadu. In dai aka wayi gari ana karanta alƙur'ani, to Allah Tabaraka wa Ta'ala bai yi fushi ba da al'umma, kuma bai yi nufin yi masu azaba ba. In dai an wayi gari ana karanta alƙur'ani, shi alƙur'ani a aminci ne a cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aminci ne. Wannan alƙur'anin da Allah ya ba mu, to aminci ne. Shi yasa dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na bar muku abubuwa guda biyu. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi wafati, cikin wasiyoyi da yake yi wa sahabbai, ya ce na ban maku al'amurra guda biyu. Farko manzo Allah mai tsira da aminci Allah ya ce kitabullahi, littafin Allah shine alqur'ani. Shi alqur'ani komai na cikin shi, in aka yi riko da shi ba za a bata ba, da an saki alqur'ani kuma an bata. Komai na cikin alqur'ani. Sannan na biyu ya ce itirati, jama'ar gidana su ne sharifai Ahlul Baiti, ya ce su ma ku riƙe su, na ban maku su, amana ne gare ku. To kaga alqur'anin nan yana daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarnin cewa a riƙe shi, igiya ce wadda take aminci tsakanin bawa da ubangijin shi. Yadda alqur'anin ya zama aminci ga al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya, in dai ana karanta alqur'anin, kaga makarantu ko ina ana karanta alqur'ani, to akwai aminci, babu wata azaba wadda za ta sauko daga sama, ko a girgizar ƙasa kowa ya mutu, ko a ruwan wuta daga sama kowa ya halaka. To haka kuma wanda riƙe ƙur'anin shi ma aminci ne gare shi. Wanda duk ya riƙe alƙur'ani to ya zama shi ma aminci ne gare shi. In yana karanta shi haka tilawatihi, to lallai wata musiba, wani bala'i ko wani hau ko wata fitina wadda za ta haye mashi gagab a ce gashi ta same shi, Allah Tabaraka wa Ta'ala na kiyayewa da makarancin alƙur'ani, sai dai jarabawa. Dan shi Allah ta'ala kowa kake yana iya jarrabarka, kuma komi kake Allah na iya jarraba ka. Saboda haka in jarabawa ta zo, wannan ba ta kauce ma kowa. Kuma komi kake yi, in jarabawa ta Allah ta zo, to Allah na iya yi ne wannan dan jarabawa. Sahabbai, Allah ya saka musu da alkhairi, lokacin da suka yaƙin Badar suka samu nasara, aka ji daɗi, aka samu ganimar yaƙi, aka kashe kafirai da yawa. Har sahabbai suka yi ta burin kai Allah ta'ala a su kashe kafirai da yawa, har kafirai suka sahabbai suka yi ta burin Allah ka nuna mamu irin wannan rana, mu ma a koma miyo shahada kuma mu kashe kafirai, a samu waɗanda suka yi shahada. Suka yi ta gure, wa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Suka yi ta burin mutuwa, Allah ka nuna mamu lokacin. Ana nan sai ga yaƙin Uhud ya zo. Da yaƙin Uhud ya zo, aka yi ta shirye-shiryen yaƙi. Ba labarin tarihin yaƙin za mu ba da ba, Misali ne kawai zan ba da. Aka yi ta shirye-shiryen yaƙi, aka yi ta yaƙin Uhudu. Da aka yi ta yaƙin Uhudu, to dai ke Allah Tabaraka wa Ta'ala gafurur rahimun ne, kuma in jarabawar shi ta zo komai sai ya yi. Da aka fita yaƙin Uhudu, sai ga sahabbai, Allah ya saka musu da alkhairi, sun samu karaya a wurin wannan yaƙi, sun samu jarabawa, sai Allah ya jarraba su. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarraba su, hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka yi mishi rotse a wurin yaƙin Uhudu. Shi kan shi jagora uban tahiyar baki ɗaya, ba ma rotse ba, sai ma da aka farmata aka riƙa yaɗawa, shedan yayi busa ya yaɗa magana, aka yi ta cewa an kashe annabi, aka yi ta rudu, aka yi ta cewa an kashe annabi wurin wannan yaƙi na Uhudu. Gigita da rudu da sahabbai suka samu na wannan maganar da shedan yayi sama da ita, ana cewa an kashe manzo Allah sallama, hatta kai saran junansu yana sarar juna, wannan ya sari wannan, musulmi ya sari musulmi, bai ma san dan uwan shi ya sara ba kwata kwata, saboda hita hayyaci. Kaga jarabawa ce. An tafi wurin yaƙi na farko an samu nasara, kuma Ubangiji Allah ya ce dama wannan ɗin jarrabawa ce, walakin liyabluwakum, Allah ne ya yi haka dan ya jarraba musulmi. To kanka ce kana karanta alqur'ani, an ce wanda nake karanta alqur'ani wata musiba ko wani bala'i ko wani hau ko wani talauci na tsananin talauci ko mi baya haye mashi, kaga kuma abin ya same ka, ka ce ya aka haka? A jarabawa ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ko mi bawa ke yi yana iya jarraba shi. Tunda aka jarabi annabawa, aka jarabi salihai mutanen kirki, to a duniya babu wanda Allah ta'ala bai iya jarrabawa. Annabi Ayyuba Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, ya shekara da shekaru yana yin ta a matsayinsa na annabin Allah. Annabi Yaqub Allah ya jarrabe sa da ɗansa wanda ya fi so, ya jarrabe shi da wannan ɗa, sai da ya shekara da shekaru baya tare da ɗan nan nasa, kuma ya yi addu'a. Tunda Allah ya sa Annabi Yusuf ya ɓata daga hannun Annabi Yaqub, babu rana wadda Annabi Yaqub bai roƙon Allah ya haɗa shi da Yusuf, amma ba su haɗu ba. Ƙaranci shekara 20 da wani abu, amma ba su haɗu ba. Ba ranar da bai addu'a cewa Allah ya nuna masa Yusuf ko gawa tai Allah ya nuna masa, amma dai ina, saboda tsananin kuka da addu'a har idansa sai da ya samu raunin gani saboda tsananin kuka da addu'a. Kaga wannan jarabawa ce. To kar ka ce an ce in ana abu kaza, ko kamar yanzu ka ce an ce in al'umma na karanta alqur'ani ba a girgizar ƙasa, ka ji wani yanki an yi girgizar ƙasa, ka ce to ya aka yi ake girgizar ƙasa bisa doron ƙasa a duniya, ga makarantun alqur'ani ana ta karanta shi kullum, ga gaddawa na ta sabkoki kullum, kuma an ce in ana karanta alqur'ani wata musiba ba ta samuwa. Jarabawa ce. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ko mai ake yi to yana jarabawa. Ana iya a girgizar ƙasa wani wurin, ko kan wurin ma ka ji an yi ruwan bama baman, amma masu karatun alƙur'anin girgizar ƙasa ta haɗu da su, ko kuma ruwan bama baman ya haɗu da su. Wannan jarabawa ce ta Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma dai kariya, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu kariya da alƙur'ani, Allah ya ba mu aminci ga alƙur'ani. Jarabawai sai dai ka ji ta wani ɓangare, amma ba duka za ta shammale ba baki ɗaya. A ce ana karanta alƙur'anin kuma ga wani abu na jarabawa ya zo ya haye ma al'umma gaba ɗaya, ya shafi kowa da kowa. A'a, ya dai shafi wani ɓangare, amma wani ɓangaren abin ba zai same su ba. To mu gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu alƙur'ani, mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda shine babban kundi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shi ke nuna mamu cewa Annabi Muhammadu yana tare da mu, saboda babban mu'ujiza tai tana tare da mu. Babu wanda ya taɓa yin irin shi a duniya. Babban mu'ujizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana tare da mu, shine alqur'ani. To tunda Qur'ani na tare da mu, annabin ma yana tare da mu. Wa alamu anna fikum rasulullah. Annabi Dawudu da Allah ya bashi mu'ujiza ta lankwasa ƙarfe da ciccira shi da narka shi da yadda yake so da wannan ƙarfen, to sai ya zama da cewa in yana nan ne mu'ujizai take amfani, ma'ana take aiki.
In yanzu Annabi Dawud ya fito ya zanna, kowa da kowa sai ya kama ƙarfen ya yadda yake so da shi, ba sai an narka ba, ba sai an buga ba, ba sai an sa komai ba. Duk wanda ke wurin zai iya ƙera silke da ƙarfen, kowa zai iya yin silke da ƙarfen, ba shi kaɗai Annabi Dawudun ba. Amma ko tashi ya yi don buƙatar ɗan adam ya shiga cikin gida ya hito, to sai ƙarfe ya sandare cak, sai ya tsaye da yake, bai kuma komawa daidai sai Annabi Dawud ya dawo. Wa alanna lahul hadid. Da ya dawo kuma sai ƙarfe ya saki, kowa sai ya ta juya ƙarfe yadda ya ga dama. Da ya tashi sai kuma ƙarfe ya cak, sai ya tsaye ya koma ƙarfe. Kaga kenan Annabi Dawud yana nan, mu'jizar shi na nan tana amfani. To wannan shi zai gwada maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na nan tare da mu, saboda mi? Ga mu'jiza tai. Menene mu'jizar tashi? Shine Alqur'ani. Shine babban mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine babban littafi wanda Allah ya ba wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke amfani da shi, wanda cikin shi akwai komai kuma ya kiyaye musu komai. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya yi tahaddi ga Larabawa, ma'ana ya ce musu duk wanda ke iya yin Alƙur'ani, ko da aya ɗaya ce, ko da kalma ɗaya ce, ba ma Larabawa ba, duk duniya wanda ya ga zai iya, har yanzu ba a kulle ƙofa ba, wanda zai ga zai iya yin ko da kalma ɗaya wadda ta yi kama, ba irin ta Ƙur'anin ba, ai irin tashi ba a iya yi dama, wadda ta yi kama da Alƙur'ani, ko da kalma ɗaya wadda zai iya yi, to Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da damar cewa a zo da ita in za a iya. Falyatu bi hadisin mislihi in kanu sadiqin. Kalma ɗaya tak ta gagare su. Ubangiji Allah ya ce fatu bi suratin min mislihi, in ba za ku yi sura ɗaya ma a zo da ita. Wata sura ta ce falyatu bi ashari suwarin, a zo da aya 10 irin ta Alƙur'ani. Babu, ba wanda ya iya zuwa da ita, balle ɗungurugum a zo da Alƙur'ani. Da yana canzuwa, da yadda ilimi yayi yawa yanzu a duniya. Allah ya ba da ilimi da yawa a duniya, amma sai kuma ƙarancin tsoron Allah ya kaɗan. Ga ilimi jingim kowa na da shi, amma kowa ya zama malamin kanshi, kowa ma ya iya. Shi yasa ake ta samun matsala cikin addini. Mutum yanzu shi ke ba kanshi fatawa, shi ke ba kanshi magani. Da ya tashi sai ce ina ga ila haka ya kamata a yi, bai tambaya malami, shi zai ba kanshi fatawa da kai ne, ina ga kai ya kamata a yi haka. Ko masallaci gaji ana cewa ya kamata a yi haka, ko ina ganin addini ba ina gani ba ne, ba ya kamata ba ne. Cikin addini ba ya kamata, don komai akwai yadda yake. Ba ina ganin ƙila haka yake, a'a, komai akwai yadda yake, shi ba ƙila, komai akwai yadda yake. To da ana iya zowa da abin da ya daidai da Alƙur'ani, yadda ilimi ya ma duniya yawa yanzu, komai kai ya waye da shi, komai ana iya yi, komai ana iya yi, ai da an yi Ƙur'ani da an zo da shi, amma ba a ma taɓa jarabawa ba ko farawa, saboda Allah ta'ala ya sa get kuma ya kiyaye Alƙur'anin shi. Ko jarabawa, ko wani shaiɗani ya ce zai jaraba, yanzu a gama da shi. Ba ma musulmin ba, can arnan da ke tare da shi za su halaka shi ba, amma san sanda za a nike shi ba kwata-kwata, saboda Allah ya riga ya kiyaye Alƙur'anin. Irin shi ma abin da ya daidai da kamar shi ma ba za a iya zuwa da shi ba, balle kwatankwacin shi. Lallai wannan girma ne na Alƙur'ani, shi Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wannan. Alhamdulillahi, akwai abin da cikin Ƙur'anin yake, kuma Alƙur'anin ne. Dama shi Allah shi ke cewa a yi, shi ke cewa a bari. Manzo Allah sallallahu alaihi shi ke cewa abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, a bari. To akwai wannan hukuma ta NDLEA da dama an yi bayanin cewa ma'ana hukuma hana fataucin miyagun ƙwayoyi da saida su da shan su duka gaba ɗaya. A wannan tuni Allah ya hana shekara 1000 da ta wuce da 400 da wani abu, tuni Allah tabaraka wa ta'ala ya hana wannan dama tun tuni. Yanzu dai nan ana ta hasilil hasilin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma dama ya hana tuni tuntuni shekara 1440 da Alƙur'ani ya sauka, dama an hana wannan. Alƙur'ani ya hana, Allah ya hana. To su za su yi bayani su.
Sai ka wannan, sai ka wannan.
A'a. To na yarda dama ba yi a dama. Dama Allah tabaraka wa ta'ala Ya hana, kamar yadda na yi bayanin cewa Ƙur'ani ya kiyaye mu mutuncin mu, ya kiyaye mu a addinin mu, ya kiyaye mu mutuncin mu, ya kiyaye mu hankalin mu. Ƙur'ani bai yadda da ka rabu da hankalinka ba kwata kwata. Ƙur'ani bai yadda da kai abin da zai zidda ma mutunci ba. Addinin Musulunci bai yadda da wannan ba kwata kwata. Addini ya kiyaye mu mutuncin mu, ya kiyaye mu abin da zai kiyaye zai zidda mu mutunci da abin da zai raba mu da hankalin mu, duka ya mamu wannan. To a taƙaice dai, a ita wannan hukuma za ta ɗan yi wani bayani a nan wanda za ta nuna mamu cewa waɗannan abubuwa dukkansu haramun ne, dama ba ita ta nuna mamu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa: Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fa hal antum muntahun. Wannan ita ce ayar ƙarshe wadda ta haramta shan giya, ta haramta caca, ta haramta shan dukkan abin da ke sa maye, abin da zai bugar da hankali a duniya. Ita ce ayar ƙarshe. Ayoyin sun taho ɗaya bayan ɗaya ne, amma wannan ita ce ta ƙarshe wadda daga ita aka kulle. Ubangiji Allah ya ce fa halantum muntahun, wai yanzu ba za ku bari ba ne? Na ce a bari, na ce a bari, a bari, a bari. Manzo Allah sallama ya ce a ƙarshen zamani, in duniya ta zo ƙarshe, giya za a yi mata sunaye da yawa har ta kai suna 70. Abu kaza, abu kaza, abu kaza, duk ana ganin ba giya ba ce, amma giya ce, har suna 70. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya haɗe ce kullu ma khamara al-aqala, duk abin da ya bugar da hankali in an sha shi, in dai ya bugar da hankali, to fa huwa haramu. Kullu ma, kaga kullu, manzo Allah ya sa kullu kullu, duk abin da za a sha ya bugar da hankali. Duk da dai malamai in za su yi tafsirin hadisin suna cewa illa dawa, sai fa magani, dan akwai maganin da za a sha ya bugar da hankali amma ba giya ba ne. Akwai maganin da za a sha ya bugar da hankali amma ba haramun ba ne, dan magani aka sha ba dan haramci ba, wannan uzuri ne, an san cewa magani ne. Amma in dai ba magani ba, shi ma maganin wanda aka halitta, dan wani maganin mutum shi zai ɗauke shi ya halitta ma kanshi shi ya sha, wannan sai ya zame mashi giya in ya sha. A magani wanda aka sa ma da doka da ka'ida, wurin likita ya ce ba i ka sha shi lokaci kaza za ka ɗan samu relief na hutu kaza, wannan kaga magani ne, an san cewa magani ne. Waɗannan hukuma ta zo za ta ɗan ƙara bayani akan abin da dama Allah ta'ala ya hana kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. To assalamu bismillah. Bismillah.
Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya ɗan ƙara sama da ita.
Masha Allah. Sunana Jamilu Bako daga hukumar fataucin miyagun ƙwayoyi ta Katsina. Dalilin zuwan mu wannan wuri, kamar yadda muka sani, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware June na kowace shekara, watan Yuni, domin a faɗakar da jama'a kan illoli na ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da fataucinsu. A dalilin haka ne hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta jihar Katsina ta ga ya dace mu bi dukkan masallatanmu na ibada domin a faɗakar da jama'a, a jawo hankalinsu kuma kan illoli na ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da fataucinsu. Kamar yadda muka sani, a jihar Katsina wannan mummunar ɗabi'a ta zama, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin yayi yawa. Samarinmu yanzu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ya zama abin kwalliya, abin ado. Kuma ni a ganina abin ya danganci tarbiyya daga iyaye. Iyaye mun yi sake wajen lura da 'ya'yanmu, musamman da wasu wane ne abokansu, suwa suke mu'amala da su, duk ba mu lura da wannan. Yaro ya hita abin da ya ga dama ya yi. Wasu iyayen ma abin da 'ya'yansu za su ci ba su dame su ba.
Yaro zai hita abin da ya ga dama, shi ya san yadda zai ya ci da kanshi. Wannan dole a samu matsala a wannan gida. Duk gidan da aka ce iyaye ba su ɗauke ma 'ya'yansu abin da za su ci ba da suturarsu da abin nan da yawa, kuma yanzu halin da muke fuskanta kenan. Yanzu kamar su wuraren da muke zuwa kamen nan, kamar su Luna ɗin nan da sauransu, mun sha kamo yara 'yan mata, za a ga shekara 17, shekara 20. Idan muna tambaye su, za a ga 'yan cikin gari ne. Magana kuma da za su gaya ma abu ne mai tayar da hankali. Za ta ce wallahi in bata hita ba ta yi wannan abubuwan da take yi, gidansu ba za a ci abinci ba. Akwai yarinyar da ta ce ma babanta ke ce mata wai yau ba za ki hita ba wance. Eh, Allah shi kiyaye.
Amin.
Abin da nake so in jawo hankalinmu, ta'ammalin nan da miyagun ƙwayoyi, muhimman sassa na jikinmu. Idan na ce muhimman sassa, ana maganar ƙwaƙwalwa, anta, huhu, ƙoda. Su waɗannan ƙwayoyi suke zuwa su yi mu'amala da su kuma su lalata su, wanda kuma mun san duk ɗaya daga cikinsu in ya samu matsala, to rayuwa fa sai dai a hankali, an shiga babban matsala. Zan ba da misali ɗaya da abin da ni ya faru gare ni. Na yi accident 2013, aka kwantar da ni a Orthopedic Hospital Kano. An rubuta man magunguna, doctor ne da kanshi ya rubuta man wannan magani, kamar yadda muka sani, Panadol, paracetamol, don rage raɗaɗin ciwon da nake fama da shi. To babban likitan consultant da ya zo yana yawo yana kewayawa, da ya zo gadona ya diba yanayin magungunan da aka rubuta man, sai ya ga an rubuta wannan paracetamol ɗin da yawa. Sai ya kama faɗa. Kai, me za a rubuta ma wannan patient ɗin wannan maganin da yawa? Ni kuma an ce ƙaramin sani kukumi. Ban san sani na ce mai, "A doctor, akwai kuma wata matsala ga paracetamol, Panadol?" Saboda ni dai a sani na baya cikin ƙwayoyin ma da aka haramta amfani da su. Sai ce a'a, ai dalilin da yasa yake yin faɗa ɗin, akwai sinadari wanda aka haɗa aka yi wannan paracetamol ɗin, wanda idan ya yawa a jikin ɗan adam zai iya yana haddasa cutar kansa.
Ba a ji.
Sinadari da aka haɗa paracetamol, wanda idan kana yawan shan shi akai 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 akai, to in wannan sinadarin ya yawa a jikinka zai iya haddasa ma cutar kansa. Kowa ya san kuma yadda ciwon daji yake. Yanzu kuma ya zama kusan in ce ruwan dare, ruwan dare a gare mu. Hukumu ka ji an ce wannan kansa ce. To masha Allah, hukumu ka ji an ce wannan kansa ce. Abin da yasa na kawo wannan misali, paracetamol kowa ya san ba wata illa gare ba, doka ba ta hana ni ba, amma ga abin da consultant ya ce game da shi. Da yawan munan ko aiki muka yi ko ƴan kasala ko muka ji alamun zazzaɓi, paracetamol za mu nema mu sha. Eh, to amma ga abin da consultant ya ce yake faɗa, kuma yadda daga seriousness nashi na san ba da wasa yake yi ba.
Ainihin karewa.
Saboda haka abin da nake jawo hankalinmu, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi kowane iri ne, in dai ba rashin lafiya kake fama da ita ba, likita ya rubuta ma magungunan nan, su ma sai ka kiyaye, sai mun kiyaye. Saboda duk magungunan nan idan muka duba bayansu za mu ga illoli da ke tattare da mu'amala da su ba bisa ƙa'ida ba. Da yawan mu yanzu likita zai rubuta ma magani, ka sha ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma. Sai mutum ya kalli, a wannan ma likita ya raina man wayo, yanzu duk laruran nan ya ce wai ɓalli zan sha ko kuma ɗaya da safe ɗaya da, kai da kanka sai ka ƙara. Shi kuma likita ya hangi ƙara wannan da za ka yi zai iya zama cutarwa ga lahiyar kai baka sani ba. Saboda haka abin da nake jawo hankalinmu, in ba ya zama dole ba, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ba namu ba ne, in dai muna son mu zanna lafiya. Sannan maganar insecurity, idan muka kalli yanzu yadda maganar matsalar tsaro ta taɓarɓare a jihar mu, wanda kuma kowa ya san magana ce ta ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, kada mu yaudari kanmu. Akwai wani bawan Allah a wajen mu Malumfashi da aka kama, na je in mashi jaje, ya san aikin da nake, ce wallahi Allah bai mutanen nan da suka kama mu muna tafiya cikin dajin nan suna yi ma kansu allura. Daga jin alluran na san pentazocine injection ce, fanta.
Fanta ita suke yi. Ya ce da aka suka kai su wurin, wallahi ya ce bacin sun ɗaure su zai iya tashi ya kashe su dukkansu, saboda sun sha sun yi mankal, ba su san ma inda kansu yake ba. Shi yasa za ka ga in suka shuka ma rashin kan gado, kai kanka sai ka tsaya ka ce kai, wannan wasu irin mutane ne, saboda rashin imanin ya yi yawa. Saboda wannan mu'amala da suke da miyagun ƙwayoyi, kuma manya-manyan miyagun ƙwayoyi suke amfani da su, saboda haka zuciya ta bushe, ba imani, za su iya aikata komai. Saboda haka dole sai mun sa ido mu kanmu. Misali, abinda nake kira iyaye su sa ido ga 'ya'yansu masu ta'ammali dai mun san shi wannan kusan mu ce larura ce. To amma masu saidawa suna tare da mu, muna kallon su a cikin unguyoyi. Wasu 'ya'yanmu ne, wasu yayyenmu ne, wasu iyayenmu ne ma. To amma me sai ka ce ai tunda dai bata shahe ni ba, ba ruwana. Ta kuma shahe ka, saboda zai iya saida ma wani ya tsallako gidanka ai ma sata, zai iya saida ma wani ai ma ɗiyarka fyaɗe, ko ai ma wani ɗan uwanka fyaɗe. Saboda haka wannan matsala ta ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ba za a batta ga hukumar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Dukkan mu sai mun haɗa hannu da ƙarfe domin mu yaƙi wannan matsala. Da fatan Allah ya kare mu ya kuma kare samarinmu. Su ne babban matsala, yara yanzu matasa. An ce ƙurici dangin hauka, ko za a ga yaro shi duk abin da ya ga wani na yi. Da yawa za a ga dalilin abokai suke shiga ta'ammali da miyagun ƙwayoyin nan. Ina daura, akwai yaron da uban shi ya damu da ya fahimci cewa da halin da yaron yake ciki, kuma me yake amfani da shi, wannan allurar dai da ne magana ta pentazocin injection. Ya kawo shi, muka yi counseling ɗin shi, muka nuna mashi illas, muka nuna ma yaron illar ta'ammali da wannan allura da yake yi. Ya yi alƙawarin ya bari, kamar ya bari ɗin ya koma ya ci gaba da ita. Ba a daɗe ba sai ga yaron da safe ya kasa tashi. Uban ya kira shi ya ce, "Wane, yau ban ga ka hito sallah ba." Ba ansa. Har dai baban ya gaji ya je ɗakin yaron ya ce, "Lahiya yau kake baka abin nan ba?" Ya ce, "Wallahi ni ma baba ne na ga na kasa tashi." Na kasa tashi kamar yaya? Ya ce wallahi in ya tashi sai ji ƙafafuwan shi ba za su ɗauke shi ba, jikin nashi ya mai nauyi. Haka baban ya kama shi aka tafi da shi asibiti. Aka je asibiti, likita na auna sai ga yaron ya samu heart failure, zuciyar shi ta buga. Zuciya kuma ita ce garkuwar jikin gaba ɗaya. Da ta shi yasa yaron yake jin jikin nashi ya mai nauyi, in ya jiƙa ɗaya sai ya tsaya ya huta. Likitan ya tambaye shi me ke, sannan ya gaya mai ga allura. Ya ce to wannan allura ita ta jama wannan abu, ta taɓa zuciyarka. Kuma yanzu shi ne yake alƙawarin cewa daga yau shi kawai ƙara. It's too late, the damage has been done. Allah shi kiyaye, da fata Allah shi kare mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum. Kakan ƙari da Allah, duk wanda ke da matsala, dan shi yake da matsalar shaye-shaye, a ringa kawo su NDLEA, ba dan a ɗaure su ba, dan a gyara su, a yi musu allura da sauran asibiti da magani, a zo ku zo mana da rehabilitation center da ake gyaran hali, amma ba wai ɗaure su ake ba. Za ka iya kawo ɗanka zuwa wurin NDLEA. Mun gode, Allah ya saka alheri. Allah ya shirya mu da su.
Alhamdulillahi, an dai ji.
Akwai masu bara addu'o'i da wani wanda an sa ma ɗan shi biki, an kusa bikin an sace ta ita.
To, alhamdulillah. Yadda abubuwa suke a yanzu za mu dakata a nan. Allah ta'ala ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya yi mana dukkan musibu. Masu neman addu'a maza da mata, ko dafa'i ko jalabi, Allah ya biya mana bukatun mu baki ɗaya da mu da su. Akwai wani wanda an samu ɗaya shi biki, an ce an ɗauke ɗiye, to Allah ya bayyana ta duk inda take, kuma Allah ya kiyaye ta ya maido ta cikin aminci. Mu kuma Allah ya kiyaye mu baki ɗaya. Na'am. Akwai wani ɗan uwa da aka kama shi ma muna neman addu'ar Allah ya fanso shi, ba ma shi kaɗai ba, dukkan waɗanda ke hannun waɗannan mutane Allah ya anso su, Allah kuma ya kiyaye su.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Allah ya ba mu alkhairin duniya da na lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da na lahira. Marasa lafiyar mu da na gida da na asibiti da rashin lafiya bayyananna da ɓoye, duk wanda take, Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana arziki. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Saka lafiya.